A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi ma wannan hoton mu customizing ɗinsa, wato mu ɗan gyara shi ko mu ƙara masa wani abu. Yanzu idan kana so ka cire masa background, za ka iya cewa "remove the background" kawai. Bari ka gani. Remove its background. Yanzu za ku ga ya cire mana background ɗin wannan hoton. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya cire mana background ɗinsa, amma kuma bai bamu accurate ba sakamakon ya ɗan canza masa fuska. So amma in kana so, za ka iya cewa ya cire maka background ɗin kaɗai ba tare da ya canza masa kala ba ko ya canza masa kamanni. Yanzu idan muna so mu ce ya ɗora mana shi a cikin jirgi ko a cikin mota ko a cikin wani abu makamancin haka, duka za ka iya. Kuma kun ga Turanci nake ba shi yanzu prompt ɗin, za ka iya ba shi da Hausa kuma zai fahimta. Kawai yanzu sai in ce ka saka min wannan mutum, ka saka min wannan hoton mutum ya zama a cikin jirgin sama. Kun gani? Ka saka mana hoton ya zama a cikin jirgin sama akan kujerar, misali mu sa VIP, akan kujerar VIP. Sannan ya zama ya fito sosai a ciki, ya fito sosai a ciki kamar gaske, kamar gaske. Sannan kuma a seat na bayansa, a seat na bayansa akwai sauran passengers. Kun gani? Kawai sai ka danna ka ce maka generating. So bayan mun tura masa, sai mu jira shi kaɗan mu gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya saka mana hoton wannan mutumin a cikin jirgin sama. Amma kuma ya ɗan canza masa kamanni. Na gaya muku a cikin prompt ɗin za ka dinga gaya masa kada ya canza maka kamannin wannan mutumin. So ita ce hanya mafi sauƙi. Yanzu idan kana so ka saka shi a cikin mota, tunda yanzu ga shi a cikin jirgi ma, bayansa kuma za ku ga akwai sauran passengers. So haka za ka yi mata, kai za ka yi masa, kai ta cewa ya ƙara maka kaza, ya rage kaza, in ya sa kaza ya cire, in ya sa ya ƙara ko kaza kaza.